Abin kika yi mishi haka kurin ba zai kama ki da ke mahaukaci ne dan nawa.
Saurara.
Mahaukaci ne na ce.
Ai wani mahaukaci ne ai.
Tsaya ki ji, da ya mare ni har da cewa in je in gaya ma uwar tawa in tana da abin da za ta yi.
Ya faɗa din, eh, ya faɗa din.
Kin ji ko?
To ya faɗa din.
To na rantsi da Allah, la ilaha illa huwa, ba za ta yi Wallahi ba za ta yi ba.
Shi ne ke mai Ke mai ya shi ne kika taho. Mai ya.
Kuma ki same ni a gidana ta ga sakat ba zai yi wallahi.
Shi ne kika To ya rama mata.
Ba zai yi wallahi.
Rama mata.
Za mu To ba
Ki rama mata na ce.
Wai ma taron dangi kuka zo kuna ma uwar tawa?
Ke da na saurara.
Ya ba za a mata taron dangi ba?
Allah saurara.
Ai
Dan gafara.
Ke ta guri sha sha sha.
Faɗa mata uwa ta fi uwa ne?
Amma alaikum salam.
Sai mai gidana, abokina kuma mai gidana.
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah. Yau ka gani haka na yi sauko na zo da wuri sosai haka.
Wallahi ta ai na daɗe ma ban ganka ba. Amma duk da duka alamu dai taka ce ta kaka.
Wallahi to abokina dai gaskiya a yanzu shawara na zo ka bani. Na ga wata yarinya a gidan tara. To yarinya kuma gaskiya ni ina son ta. Amma Jos na rasa yacce zan ma ni in je in gabatar da kaina a wajenta. A game da ita wannan
A gidan yan tara ya kamannin ta yake?
Gaskiya to abokina sunan ta dai ban sani ba. Ba gajeriya ba, ba can doguwa.
Dai akan wannan yarinya ne ka samu nazi ko wizi insha Allah in dai ka cinna mai wani abun kai ko cikin su ɗaya da ita insha Allah ka samu. Nazi kawai za ka samu ko shi ko wizi insha Allah. Kayanka ya dinge ya tsinke a gindin kaba.
Kai, masha Allah. Gaskiya kai daban ne a
A dama tun da na gangara san da akwai magana ba.
Wallahi shawarar nan A dole in same shi, a dole sai na gangara wallahi.
A kawai dai na san ba za ka zo ba. Insha Allah baka da matsala. Akwai baka dan mai wani abu ko ya ne ka san
Kada ka ce na fiye sauri zan ɗan garga saboda ka san
To abin da kake so ai ba ana abu ba ne ba.
Gaskiya Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Ni ma bari in yi can.
Kun ga da sai hamma nake ta yi. To yau kun yi shiru kun ƙyale ni. Ni ban san abin da ake ciki ba.
Wallahi.
Ban dan samu na dan sa ƴan madaran nan da ɗan abin da a baki na ba.
A ni kaina wallahi yunwa nake ji, baki na yayi salamci. Ga ɗan wannan dai a samu a mana girki.
Yawa ya albarka. Yawa ya kirki. Yawa ya albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. A za yau za a ci daɗi gidan nan.
Gaskiya.
To ke me bayani? Kuɗin na hawa wani ƙanshi ƙanshi suke Allah kuwa.
Allah umma.
Wallahi ƙanshi suke yi. Amma alaikum assalam.
Ina wuni?
Sannan ku da zuwa lafiya ƙalau.
Hajiya, ina wuni? Ai lafiya. Wallahi kin gani da bakuwa ko?
A'a to. Ni da na sa ran ganka da leda ka shigo na ɗauka ma ko ka shigo da wani abin ne kuma.
Na gano ta ne a tasha tana ta bulayi. Kanta ya kunce. Hajiya, harkar taimako da kike ta addu'a ita Allah ya sa ne yanzu sai ki ga na shiga aljanna dalilin wannan. Shine na kawo ta ta ɗan zauna a gidan nan na kwana biyu kafin hankalin ta ya dawo.
Yanzu kai baka tsoron rayuwar nan da ake ciki. Haka kuran baka san yarinya ba, ka ɗauko ta ka mana ita gidanmu?
Hajiya mutumiyar kirki ce da kike.
A ina ka sani?
Na ga alama.
Kin ga siffata ai mai kyakkyawan zato in ji annabi. Ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa ko Tima? Yawwa. Wallahi tallahi hajiya.
To, Allah ya tsare mu.
Ɗauke ta ki shigar da ita ta aje jakan nan. Ki shigar da ita sai ki nuna mata inda bayi ta ɗan watsa ruwa. Ɗauki ta mun nace.
To zan
Ko ni ma za ki raina ni ne? A za ki ma abin da kika saba ne?
To za ku yi ne.
Zan bibbige ki wallahi.
A'a wallahi.
To ka bige.
Wallahi a'a wallahi za ka tafi da baƙuwarka a'a.
Ya haƙura.
A'a.
Hajiya yarinya ce fa ba ta da kunya.
Ina dalili haka kullum? Ga jakarki kin bari.
To ke ki tashi zan gana da babata. Ke ma ba za ki tashi ba?
A to ai ni ma tashi zan yi. Kai kenan da ka zo ka buka.
Kai.
Wallahi idan kana musu haka za su rena ka.
Ai hajiya.
Ƙannanka ne fa.
Na sani to yaran nan mun fara yi musu muzurai. Ai raina da za su yi.
To ai to wannan ai abin da kake shi zai sa su rena ka.
Wata ran ni ne babban baki.
Allah ba haka ake ai gudunman ba.
To yawa shine hajiya bari yanzu zan je in siyo miki tsire.
Ai kaza nake.
An dinga cin tsire kuli kulin zai ta saka gudawa. Da Allah ka
Gasasshiya ma. Ta gun malami. Bari in je.
Haɗo da madara.
Eh. Hajiya.
Allah ya muku albarka, shirya muku.
Yawwa, Sadiya. Ah, taho mana. Taho. Yawwa, eh, Hawa'u. Hawa'u.
Na'am.
Ina Hannatu? Hannatu.
Na'am.
Lafiya irin wannan kira haka nan sai ka ce wurin tashin duniya duka gigita ni. Yawwa, Sadiya, ɗan ɗaya daga. To kafin in fita, duk da na san ke za ki je gidan ta'aziyya kin gaya mu. Ke kuma kin ce za ki je gidan suna ne ko ina ne?
In barka yarinyar can zan je.
To kafin ni ma dai in fita, sai na ga yana da kyau in fara gabatar da ita amarya a wurinku, kuma sannan tana da ɗan abin da za ta gaya muku wanda za mu kiyaye da shi dukanmu.
Au ta ma gaya mana ba ma ta gaishe mu ba.
Kwantar da hankalinki mana. In aka yi magana ba sai a gaisa ba. A'a, menene a ciki? Yanzu ke Sadiya, gaya mana me kike buƙata kamar yadda kika gaya min a ɗaki.
To, ni dai gaskiya na ɗaya ba na son takura. Dan ni ba a takura min, duk abin da na so shi nake yi.
A wannan ai na san wannan.
Yawwa, sannan kuma akwai wani ƙanina wanda zan zo da shi, kuma dole da shi za a zauna a cikin gidan nan.
Mu nan gidan 'ya'ya ne, gidan albarka, kuma gidan ubansa ne nan gurin. Saboda haka ina gaya miki, billahi lazi ke biki isa ki shigo cikin gidan nan ki takura wa 'ya'yanmu ba. Dole 'ya'yanmu su yi abin da suka ga dama. Ko bari in gaya miki ki ji, bakin ɗaura ɗan kwali a gaban goshi ba. Wallahi muna da masu ɗaura ɗan kwalin a gaban goshi fiye da naki. Kin gane ko? Mu ma san da muka yi namu mun yi sa ɗan kwali.
Ba za ka zo da yarinya sai na mana kaɗa kaɗa gaba ba, ba tarbiyya, babu gaisuwa, babu komai ba. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Mu gidan mu gidan tarbiyya ne. Ba za ka ɗauko mana yarinya ta ɓata mana tarbiyya 'ya'ya ba. Kul ba zai yi ba wallahi.
Wannan maganar da kika faɗa ya zama doka a gidan nan, ba wai umarni ba ne, doka ne. Ko mutum ya yi ko kar ya yi, zai ga yadda za mu yi da shi. Sai na dawo.
Eh, lallai kuwa. Wallahi tallahi idan za ki tsaya ki natsu, ki tsaya ki natsu yarinya.
Sadiya Ashana.
Wai abokina, wace ce Timan nan da wannan gayan ya zo yana ma rashin mutunci a kanta?
Yarinyar nan ta gidan 'yan tara. Ita ce Tima ta gidan 'yan tara.
Wannan dai Timan ta gidan 'yan tara?
Eh, ita.
To kuma kai akan wannan yarinyar ka tsaya yana ma wannan wulakancin? Haba abokina, me zai hana ka rabu da ita? Ai ba ita kaɗai ba ce mace. Ka rabu da yarinyar nan saboda mutumin nan fa tun da ya furta zai iya aikata komai fa, to tabbas zai iya. Kar ka je ka bari kai wasa da rayuwarka ko da lafiyarka akan wata Tima. Yarinyar nan dama ka san ba 'yar mutunci ba ce. Kawai ka rabu da ita. Period kawai, ba sai an tsaya ana wani cece kuce ba. Amma kun zo kan layi kuna ta faɗa akan mace, sai ka ce ita kaɗai ce mace a duniya. Da Allah ka rabu da ita baba, ka je ga mata da yawa, ka je ka nema da.
Gaskiya fa yake gaya maka, kawai ka rabu da ita. Akan mace ba ka je ka wulakantar da rayuwarka ba.
To gaskiya magana gaskiya ba zan iya fitar da ita daga cikin zuciyata.
Rayuwarka To shikenan.
Okay.
Ni ku rabu da ni. Wannan zancen kawai ba zai.
Kai yanzu shikenan ka je ka rasa rayuwarka akan wata Tima ballagazazziya wadda bata san me take ba.
Rabu da shi ana.
Yani, ina zaune.
Kalau ya na ganki ranki a ɓace ne?
Ke dai bari, wallahi wasu gajoji ne suka ɓata min rai. Wallahi yau kasuwa ba harka. Wallahi ba harka. Ya, zan samu ɗan leta. Kin san kai kogo ne sai da hayaki.
Gata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai a cikin gidan nan shan taba? Haba ƴaƴan nan ku tarbiyya ba.
Ka dallacin gafara malama rufe mutane baki. Ina ruwanki da rayuwar mu, rayuwa ta ce kwata ki.
Ƴan nan ba ku samu tarbiyya ba wallahi.
Ba kya son warin ta ki shiga ɗaki mana. Me ya fito da ke?
Gidan nan gidan Alhaji ku dinga sha mai sigari a cikin gida, babu kunya babu mutunci.
Gidan ubanmu ne. Yau muka niyya sai mu yi checking out da ke, mu kuma mu ga uban da zai tashe mu a gidan.
Tabɗi a sai da ku da uwarku.